Sharhin jaridun Najeriya daga tashar AA Boka TV. A labarin da muke samu a yau za ku ji cewa ɗaya daga cikin babban ɗan adawan nan, wato Peter Obi, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party, ya zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda yake zarginsa da cewa Tinubu ya shafe kwanaki 180 a ƙasar waje daga cikin kwanaki 580 da ya kamata ya yi a ofis. Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa nan a zaɓen shekara ta 2023 na jam'iyyar Labour Party, ya ce daga cikin kiyasin kwanakin 580 da ya kamata shugaba Tinubu ya yi a ofis daga lokacin da ya rantsar da shi zuwa 29 ga watan Disamba shekara ta 2024, ya shafe kwanaki 180 a ƙasashen waje, wanda hakan ke nuna cewa kaso 30 cikin 100 na kwanaki ya yi su ba a ƙasar nan ba. Da yake tattaunawa da manema labarai a Abuja, Obi ya ce 'yan Najeriya na buƙatar shugabanci na gari a wannan sabuwar shekara ta 2025 da kuma shiga ba yawace-yawace ba. Obi dai, idan ba ku manta ba, cin zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu ke da wuya ya gayyaci Peter Obi akan ya zo a yi tafiya da shi. Ba shi kaɗai ba, har da Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP da kuma Atiku Abubakar. Wanda idan ba ku manta ba, Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shugaban jam'iyyar APC da kuma ministan tsaro Badaru Abubakar da kuma Abdullahi Umar Ganduje akan su je har gida su samu Atiku domin su jawo shi ya shigo tafiyar su a yi tafiya gwamnati tare. Amma zuwan su ke da wuya, Atiku Abubakar ya fatattake su akan su bar masa gida, kuma inda ya aika da saƙon cewa ba za ya bi ba, kuma adawa yanzu ya fara. An samu dai saɓani sosai tsakanin jam'iyyar adawa da kuma jam'iyya mai mulki ta jam'iyyar APC. 'Yan Najeriya na ci gaba da kokawa ga irin salon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda rantsar da shi ke da wuya ya cire tallafin mai, wanda ya jefa ƙasar cikin mummunan hali, karya tattalin arziki da kuma karya kasuwanci. Hatta noma bai yi wani abin a zo a gani a kansa ba. 'Yan Najeriya da dama suna ci gaba da sukan wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu gami ga dokar haraji da yake ƙaƙaba ta, inda gwamnoni suka yi tawaye da kuma 'yan majalisu. A nan ma shugaban wanda ya tsaya takara a Labour Party, Peter Obi, yana ci gaba da sukan wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Duk da dai cewa a wannan bikin sabuwar shekara da Kirsimeti, Bola Ahmed Tinubu ya yi magana akan cewa nan da 'yan watanni 'yan Najeriya za su dara. Duk da dai cewa shi ma da kansa ya jinjina 'yan Najeriya, inda ya ce sun sadaukar da kansu akan dokar da yake kafawa ta cire tallafin mai. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.